Jita-jita: Wata jarumar Kannywood ta haihu ba tare da aure ba. Yaron nan da kotu ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ya samu wata mafita. Wannan ƙaramin yaron mai ƙananan shekaru ɗan asalin jihar Bauchi mai suna Adamu Adamu, wanda a kwanan baya kaɗan muka kawo muku labarinsa, wato wanda wata kotu a jihar Bauchi ta yanke masa tsatstsauran hukunci na ɗaurin rai da rai bayan kotun ta same sa da laifin satar babur ɗin hawa, wato satar mashin, wanda shi yaron har aka yanke masa wannan hukuncin bai yadda da laifin da ake zarginsa ba.
Sunana Adamu Adamu.
Kamar menene yake tuhumar ka a wannan kotu?
Ana tuhumata da tare wani, ni da wani, akan cewar mun ƙwace mashin ɗinsa, wanda ni ko ban san da haka ba.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni ina Dambam Local Government ne.
Kamar shekara nawa kai a gidan yari har zuwa yau?
Yanzu yau ina da shekara 4 da wata 8 da kwana 4.
To yanzu ya kaji wannan hukuncin da alƙali maka na zaman dindindin a zaman du da kuma ɗaurin shekara 20?
Ɗaurin ai ba na shekara 20 kawai mun ba.
Na'am. To ya kaji abin da aka faɗa?
Abin da aka faɗa abu ne na wanda na ji ba daɗi a raina, wanda na tabbata ni hakan da kashe ni ma aka yi da yafi, sakamakon an mun hukunci ne a bisa laifin da ban aikata shi ba.
To kamar wani kira kake shi yanzu, wani irin sassauci kake buƙata bayan wannan hukunci da aka yi?
Eh, shine na ɗaga hannu a gaban shi alƙalin, ina so in roƙe shi sassauci. Zan roƙe shi dai duk yadda yake ga dai iya mun sassauci a kai, taimaka ya ɗan sassauta mun. To shine ba a bani wannan damar ba, a kotun aka ce min na sauko.
Shin kun taɓa ɗanɗana zaman gidan yari na kwana ɗaya? Ba ku taɓa ba, ba ku san me ya ƙunsa ba gidan yari. Tsawon shekara 4 ana tuhumar ka abin da kai baka aikata ba, kuma har yanzu baka amsa laifin ka aikata shi ba. Na masu kuɗin mu, dan Allah ku fito ku taimaki wannan bawan Allah domin ku fitar da su daga wannan haɗarin da yake ciki. Da ce da zaman gidan yaron nan da yake yi gwara a kashe shi. Wata irin azaba da aka shiga ka ce gwanda a kashe ka da a baka ciki.
Wato jama'a, wannan yaron da aka ce an mai ɗaurin rai da rai. Farko da na ga bidiyon shi, abin da ya fara zuwa min rai na shine, billahi lazi ina ganin sun haɗa neman budurwa da alƙalin nan ne. Eh, akwai alama. Amma babu yadda za a yi, babu yadda za a yi don kuna zargin yaro da maganar satan mashin ka ce ka mai ɗaurin rai da rai. Ɗaurin rai da rai, ya mutu a gidan yari saboda maganar satan mashin. Ga ɓarayin da ke satan dukiyan al'umma kuna musu convoy. Ga ɓarayin da ke shiga gidan mutane da AK AK, za a nuno su a bidiyo, ga shi nan kuna musu interview. 'Yan sanda su gama binciken su, sahihin bincike, su miƙa su kotu, ƙarshe a wannan kotun ake sake su. Jama'a, ina so ku fahimci wasu abu. Duk da muna zagin 'yan sanda, ai 'yan sanda ba su da gaskiya, ba mutanen kirki ba ne, amma ba ku gane cewa majoratin barayin da 'yan tsinannin da 'yan ta'addan da wanda suke kashe mutane kuke ganin an sake su, ba fa a station ake sake su ba, yawanci a kotu ake sake su. Mutum ne zai kashe mutum, ya yi kidnapping, ya ibi 'ya'yan mutane, ya yi fyaɗe, ya yi ɓarnan da zai yi. A zo ana mai interview a duniya tana gani yana cewa ya kashe mutum bai san adadi ba. Amma bayan wata 6 ko shekara 1 za ka gan shi ya shaƙi iskar 'yanci yana fantamawa. Amma wannan yaron tuhumarsa ake da laifin satan mashin, sai da ya shekara 4 da wani abu a gidan yari. Ranar da za a yanke hukunci, maimakon a ce zaman da ya yi ya ɗauki darasi ya sadu da, a'a, wai ka yanke mai hukuncin kisa. Tsakani da Allah, ba ma so mu ga an raina alƙalai ko a ci mutuncin, saboda mutane ne masu daraja. Amma wannan alƙalin, in ɗan da ka haifa ne yau a kawo maka shi gabanka a ce ya saci mashin, to mu je yaron na ya sa wai fawo ba ke sata ne kowace irin mashin, ƙarshe fa a ce Bajaj ce ko ladies, ƙarshe Bajaj ne ko ladies. Ba kama yaran nan kuka yi da bindigogi ba, ba wani ya kashe ba fa, magana ce ake ya attempting din satan mashin, kuma ya ce wallahi shi bai yi ba.
Labarin wannan ƙaramin yaron mai suna Adamu Adamu ya sosa zuciyar mutane da yawa, wasu da yawa ma sun zubar da hawaye akan abin da ya faru da shi, wanda yawancin mutane suke ganin cewa alƙalin da ya yanke wa wannan yaron hukunci babu tausayi, babu sanin ya kamata, babu kuma imani a zuciyarsa. Abu na farko, wannan yaron kafin ma a yanke masa hukunci Sai da ya shafe shekaru 4 da wani abu a kulle a gidan gyaran hali, wato kurkuku. Bayan kuma ya gama shafe duk wannan dogon zama ne a kulle a gidan gyaran halin, sai kuma aka zo aka yanke masa hukunci guda biyu. Hukunci na farko shine ɗaurin shekaru 20 a gidan gyaran hali. Hukunci na biyu kuma ɗaurin rai da rai a gidan gyaran halin. Wato bayan ya kammala shekaru 20 a gidan gyaran halin na hukuncin farko, sai kuma ya ci gaba da zama a gidan gyaran halin har ƙarshen rayuwarsa, wato a can zai mutu, wa iyazu billah. Kamar kuma yadda kuka ji daga bakin yaron, wato Adamu Adamu, bayan alƙalin ya yanke masa wannan tsatsauran hukuncin, ya yi yunƙurin ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya roƙi alƙalin akan ya taimaka ya agaza ya sassauta masa wannan hukuncin, wanda ba a ma ba shi dama ya wa alƙalin wannan roƙo ba saboda tsabagen girman laifin da ya aikata na satar babur ɗin hawa, wato satar mashin, wanda shi ma ɗin wannan laifin yaron ya musanta shi, ya ce kwata-kwata bai aikata ba. To yanzu dai halin da ake ciki shine labarin wannan ƙaramin yaron, wato Adamu Adamu, ya shiga duniya, ya zagaye ko'ina da ko'ina, kuma mutane da yawa sun ga abin da ke faruwa sun kuma tausaya wa yaron, wanda wasu da yawa bayan sun ga labarin abin kuma ya ratsa musu zuciya, suka sha alwashin cewa ko da a ce kuɗinsu zai ƙare gaba ɗaya, sai sun tsaya tsayin daka wajen taimakon wannan yaron.
So alhamdulillah, alhamdulillah. A jiya ne bidiyo game da wannan bawan Allah nake cewa da Allah mutane a taimaka a reposting din bidiyon, domin ko Allah zai sa bidiyon ya je inda ake so ya je, domin a samu a ceci wannan bawan Allah. So sai gashi kuma wallahi alhamdulillah mun cimma wannan buri namu da muke so mu yi, inda bidiyon ya je inda ake so ya je. Da yawancin mutane sun tuntuɓa cewa akan za su je su shiga case ɗin. Akwai wadda ma ta ɗauki nauyin duk kuɗin da za a kashe na lauya, ta ce za ta ɗauka za ta biya insha Allah. So Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Sannan kuma da kuka shiga cikin wannan case ɗin wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To yanzu ma dai an ƙara samun wani sabon ci gaba. Al'amarin ya ƙara matsowa gaba-gaba. Wasu sirrika sun ƙara fitowa a kan lamarin wannan yaron, wato Adamu Adamu. Gaskiya kuma tana ƙara bayyana. Kowa yana ƙara fahimtar inda aka dosa a kan lamarin. Bari ku ji wannan maganar.
So alhamdulillah, gaskiya tana ta ƙara fitowa game da case ɗin wannan bawan Allah. Na san da yawa ba su san waye wannan da na saka shi gashi na a ƙasa ba. So wannan da kuke ganin shi na ƙasa da na saka shi a gabana shine wancan na sama, wanda kowa ya fi gane shi da wancan hoton na sama. So gaskiya tana ta fitowa, inda 'yan sandan da aka fara ba ta case ɗin wannan yaron ya fara shiga ofis ɗinsa a garin Bauchi Command. Mun zanta da ita jiya da yau ma da safe, inda ta bani assurance ɗin ita ta yi tunanin yaron nan ma an riga an yi releasing ɗin shi, sakamakon iya binciken da aka yi a wannan Bauchi Command ɗin yaron bai aikata wannan laifin ba. Inda har aka zo aka ba su wani kuɗi, ta ce ita ba za ta karɓa ba, ba za ta karɓi wannan kuɗin ba akan ta juya wannan case ɗin. Ta ce ba za ta karɓa ba. Sai aka zo aka ce mata ai an saki ma yaron sakamakon bai wannan laifin ba. Inda kuma a last week kenan sai take ganin bidiyon cewa wannan yaron an yanke mai wannan hukunci. Daga bisani ta je tana tambaye su ya aka haka ya faru. Sunayen 'yan sandan nan da aka ba su wannan kuɗin suka juya wannan case ɗin, suka dama da case ɗin Azare, aka zo aka yanke wannan yaron hukunci, yana nan a ajiye. Abinda nake so mutane ku sani shine a nan gurin, dan Allah dan Annabi, har yanzu lauyan da yake kan wannan case ɗin yaron nan yana nema za a ɗaukaka ƙara zuwa Bauchi a High Court. To abinda nake so shine, dan Allah dan Annabi, sa Bulama Bukarti, sa Brekete Family da kuma Abba Hikima, dan Allah ina son ku shiga cikin wannan case ɗin. Duk wani information na da ake so na game da wannan case ɗin yaron, wallahi 'yan sandan nan ta ce tana nan tana tsaye da za ta ba da information akan komi da ake so. Kuma ta yi min rantsuwa akan cewa wallahi yaron nan bai aikata wannan laifin ba. Hasali ma wannan abin da aka zo a statement ɗin da aka yi saka hannu ya zo ya yi thumbprint, duka suka yi masa suka tilasta shi ya zo yi wannan abin. To ni abin da nake so shine a nan, dan Allah dan Annabi, sa wancan lauya din yana iya bakin ƙoƙarin sa, amma abin da muke so, dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku sa hannu a case ɗin wannan yaron. Akwai number ta, akwai duk wani information da ake so game da wannan case ɗin yaron, saboda case ɗin wannan hoton da kuke gani na ƙasa wanda na sa muku shine ranar da aka kai su command na Bauchi, ranar da aka ɗauke su wannan hoton. Akwai sauran information da sunayen 'yan sandan da aka ba wannan kuɗin Suka zo suka juya wannan case ɗin, wanda take ce min wallahi wanda ya laifin yana gida a can a kwance. Shi kuma wannan bawan Allah an zo an sa shi a cikin wannan wahala saboda baya da gata. Dan Allah dan Annabi sa ku taimaka, ku zo ku sa hannu, ku shiga a haɗu ƙarfi da ƙarfi a ceci wannan yaron.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, masana'antar Kannywood ta kama da wuta, inda wata jita-jita take ta yawo a bakunan mutane cewa ɗaya daga cikin matan masana'antar waɗanda ba su da aure ta samu ƙaruwa, wato ta haihu. Wannan maganar ma yanzu ita ce maganar da ta fi yawo a shafukan sadarwa na zamani. Ana ta raɗe-raɗe da gulmace-gulmace da jita-jita cewa wata fitacciya daga cikin jarumai mata a masana'antar Kannywood ta samu ƙaruwa, wato ta haihu, duk da cewa ita matar da ake magana ba ta da aure, wato ba ta da miji.
'Yan Kannywood, don Allah a wa 'yan TikTok adalci. Ya kamata ku fahimci cewar da 'yan Kannywood da 'yan TikTok is like one family. Ba zai yiwu a ce an samu ƙaruwa cikin 'yan matan Kannywood ba, a ce kuna ɓoyewa kuma 'yan TikTok. Akwai haƙƙin maƙwabtaka a yi. Ko ba komai aka zo barka aka ɗan kawo rigar jariri da kayan jarirai, an yi daidai. Don Allah da Annabi 'yan Kannywood ku daina. Akwai haƙƙin maƙwabtaka don Allah. Da haka ku fito ku faɗa mana wacce ta samu ƙaruwa domin a taya ta murna, a yi wa yaro addu'a, ko ba haka ba ne?
To tun dai da wannan magana ta fito cewa ɗaya daga cikin jarumai mata marasa aure a masana'antar Kannywood ta samu ƙaruwa, ake ta raɗe-raɗe da canke-canke, wancan ya ce waccan jarumar ce, wancan ya ce a'a waccan jarumar ce, wani kuma ya fito ya ce duka ba su ba ne, waccan jarumar ce. Inda mutane da yawa ke cewa wannan jaruma da ta haihu a masana'antar Kannywood ita ce jaruma Maryam Yahaya. Wasu kuma na cewa a'a, ba Maryam Yahaya ba ce, Zara Diamond ce. Inda wasu ma ke cewa duka ba su ba ne, Momee Gombe ce ta haihu. Wannan ma dai wani ɗan gajeren bidiyo ne na jaruma Momee Gombe wanda mutane suka nemo shi suka zaƙulo shi, wanda mutane ke nuna cewa a wannan bidiyon ma Momee Gombe tana ɗauke da juna biyu, har ma ƙara nuno cikinta ake yi a bidiyon domin mutane su gani su kuma tabbatar. Wannan da kuke gani wallafa ce daga shafin Arewa a Yau, ga kuma abin da suka rubuta cewa jarumar Kannywood Maryam Yahaya ta haifi kyakkyawar yarinya wadda aka sa ran idan ta girma za ta zama jaruma a Kannywood. Nan kuma har Maryam Yahaya ɗin ce ma aka nuno tare da jariri, shi kuma daga shafin Rariya Online, ga kuma abin da suka rubuta. Yanzu yanzu sananniyar jaruma Maryam Yahaya ta samu santalelen yaro a ribar harkar fina-finan Hausa. Bincike, wato can an ce ta haifi mace, nan kuma an ce ta haifi namiji. Tabbacin labarin ƙanzon kurege kenan. Kuma har da wani cewa wai bincike, wato bincike suka yi suka gano. Nan kuma shafin Arewa a Yau ne suka koma kan jaruma Zara Diamond, inda ita ma suka haɗa ta da jariri. Ga abin da kuma suka rubuta, inda suka ce, tirƙa shi, jarumar Kannywood Zara Diamond ta haihu ba tare da aure ba. Ga kuma wasu masu binciken har da rubuta binciken ƙwaƙwaf, wato shafin Leadership Hausa, wanda suka yi rubutu akan Maryam Yahaya, inda suka ce, binciken ƙwaƙwaf ya gano gaskiya kan zargin haihuwar jarumar Kannywood ba tare da aure ba. Ita kuwa jaruma Zara Diamond da ta gaji da wannan al'amari, kamar yadda shafin Amintacciya suka wallafa. Zaran ta fito a fusace, ga kuma abin da ta ce. Da wanda ya fara yaɗa cewa na haihu, da wanda suka yi daga baya, ba zan yafe musu ba. Za mu haɗu a gaban Allah. Nan kuma jaruma Zaran ta ƙara da cewa, duk waɗanda suka yi min sharri tare da ƙazafin cewa na yi cikin shege har na haihu, ba zan taɓa yafe musu ba. Amma dai jaruma Zara Diamond, wadda tana ɗaya daga cikin matan Kannywood da ake zargi a wannan al'amari, ta fito ta mai da abin wasa, a cikin wasan ne kuma ta wanke kanta, har ma ta yi zazzafan kashedi akan masu cewa ta yi ciki ta kuma haihu, alhalin kowa ya san ba ta da aure.
Yaushe suna? Ku za ku saka ranar suna ai online in-laws ko?
Ai ku za ku saka ranar suna da sunayen yara. Gobe, ok to. Allah ya kai mu, a ina za a yi?
Inda suka ga dama, tun da su suka yanka aihuwa.
Wai Allah.
Inda ya musu za a yi suna.
Wallahi ban san waye ba. An dai samu wata yar hau ta je ta yi tagin suna na, wai ni ce na haihu, ita da Allah kuma.